Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Mali akan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda masu saurare a halin yanzu za ku ji cewa ƙungiyar JNIM ta zama babbar barazana a ƙasar ta Mali. Ƙungiyar Jama'atu Nasrul al-Islam wal Muslimin JNIM da aka kafa a shekara ta 2017, wadda reshen ƙungiyar na Alƙa'ida ne, wato na neman sauya matsayinta daga wato mai ƙawance da ƙungiyoyin jihadi zuwa mai barazana ga gwamnatin ƙasar Mali. Hakan ya ƙara fitowa fili ne bayan hararen ranar 25 ga watan Afrilu da ƙungiyar ta ƙaddamar a faɗin manyan wato garuruwa da biranen ƙasar Mali, ciki har da Bamako, babban birnin ƙasar. Yayin da ƙungiyar ke kiran wato tilasta amfani da dokokin shari'a a faɗin ƙasar ta hanyar amfani da ƙarfin makami, a shekarun baya-bayan nan JNIM ta dakatar da wato ayyana kanta a matsayin mai yaɗa ƙidin jihadi a faɗin duniya, inda ta mayar da hankali kan ƙasar Mali. Salon da ƙungiyar wato ta yi amfani da shi a baya-bayan nan na kiran wato sojojin hayar Rasha a ƙasar su zama wato 'yan ba ruwanmu, da kuma wato burinta na ƙulla wato ƙawance da mayaƙan 'yan aware na Tuareg a hare-haren baya-bayan nan ya ƙara tabbatar da hakan. Ta yaya ta ƙaddamar da hare-haren ƙarshen mako? A ranar 25 ga watan Afrilu, ƙungiyar JNIM ta mayaƙan awaren Tuareg sun haɗa gwiwa wajen ƙaddamar da hare-hare a faɗin ƙasar Mali. Haka kuma ƙungiyoyin biyu sun yi iƙirarin iko da garuruwan Sebare, wato da Mopti da kuma Gao da kuma Kidal masu muhimmanci da ke arewacin ƙasar. Haka kuma ƙungiyar JNIM ta yi iƙirarin kai hare-haren a Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali. Ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi sun riƙa yaɗa bidiyoyin mayaƙan na JNIM lokacin da suke ƙaddamar da hare-haren, inda daga baya-baya ita ma wato ƙungiyar ta riƙa yaɗawa. Wasu wato majiyoyin sojin Mali sun bayyana cewa sun daƙile wasu daga cikin wato hararen ƙungiyar ta JNIM, musamman ma a Bamako. Idan har da gaske ne waɗannan muhimman garuruwan na ƙarƙashin ikon mayaƙan, hakan zai yi wa wato gwamnatin wahala ta iya samun iko da sauran yankunan arewacin ƙasar. Mopti da Sabare, inda wato aka bayar da rahotannin cewa hararen sun fi muni, su ne kawai garuruwan da ake bi don zuwa yankunan Kidal da wato Timbuktu. Cikin wata sanarwa da JNIM ta fitar game da wato hararen, ta yi iƙirarin cewa ta ƙaddamar da wasu ne wato tare da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan aware ta Tuareg FLA, inda ta bayyana mayaƙan FLA a matsayin abokai gare ta. Duk da cewa an daɗe da iƙirarin cewa JNIM na aiki da FLA, wannan ne wato karan farko da ƙungiyar ta tabbatar da hakan. Haka ita ma wato FLA a baya ta sha musanta alaƙa da JNIM, ko da yake a baya-bayan nan ta jaddada cewa a shirye take ta yi aiki da duk wanda wato ke da manufa irin tata na kawar da wato tsarin mulkin da ƙasar ke kai a yanzu. Shafin Telegram na Hamid Alƙausi mai yaɗa ayyukan Alƙa'ida wato ya wallafa wani saƙon murya a ranar 26 ga watan Afrilu wanda aka wato danganta da wani kwamandan JNIM da aka bayyana da wato Abu Qatada Al-Azwadi, na bayanin cewa sun ƙulla ƙawance da FLA bayan da ta amince ta rungumi tsarin shari'a tare da jingine aƙidinta na rashin alaƙanta kai da addini. Haɗin kai da ƙungiyar FLA na iya wato janyo rikici tsakanin ƙungiyoyin jihadi, inda magoya bayan IS ke cewa JNIM a shirye take wato ta yi aiki da abin da ta kira marasa addini. A watan Agusta na shekara ta 2024, JNIM ta mayaƙan wato Tuareg sun fitar da sanarwar iƙirarin kisan gwamman dakarun Mali da sojojin Rasha a yankin Kidal. A wannan lokaci mayaƙan CSP da DPA, waɗanda wato ƙungiyar FLA ta maye gurbinta, sun ce su ne suka kitsa wato ƙaddamar da hari kan jerin wato gwanan motocin sojin Mali. Daga baya wato JNIM ta shiga yaƙin. Sai dai a lokacin JNIM ta ce mayaƙan CSP da DPA sun ƙi tabbatar da shigarta cikin wannan yaƙi.
Boran arewacin Mali na shekara ta 2012 ya auku ne sakamakon rashin jituwar ƙungiyoyin 'yan awaren Tuareg da masu iƙirarin jihadi. Jagoran JNIM Iyad Ag Ghali ya kasance jigo a boran shekara ta 2012, kasancewar yana da ƙwarewa da masaniya a ayyukan wato tawayen ƙungiyar Tuareg da kuma siyasar arewacin Mali. Shin JNIM na da aƙidar jihadi ta duniya? A tsarin aƙidun JNIM, tana yin watsi da tsarin gwamnatin ƙasar da katsalandan ɗin ƙasashen waje a yankin, inda take kiran wato kafa gwamnati mai aiki da dokokin shari'a. Tsauraran aƙidunta sun sanya wato ta fito daban cikin sauran ƙungiyoyin 'yan aware a arewacin Mali. A shekarun baya-bayan nan, jerin sanarwar da JNIM ke fitarwa sun wato riƙa mayar da hankali kan abubuwan da ke faruwa a ƙasar, musamman wato ta kan koka kan wato keta haƙƙin bil'adama, zargin sojojin ƙasar da na Rasha na yi. A 'yan shekarun baya-bayan nan, JNIM ta rage kiraye-kirayen jihadi a faɗin duniya da haɗin kai da Alƙa'ida da sauran ƙungiyoyi. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar a watan Nuwamban shekara ta 2025 ta yi kiran yin bore da gwamnatin mulkin sojin Mali da wato ƙaurace mata ta kowane hali. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin mulkin sojin Mali da tattare dukiyar ƙasar wajen wato biyan sojojin hayar Rasha da dakarun ƙetare domin kawai ta ci gaba da kasancewa a kan mulki. JNIM na iƙirarin kafa abin da ta kira gwamnatin musulunci bisa tsarin koyarwar shari'a domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya ga duka al'ummomin Mali. To sai dai burin JNIM na ƙulla alaƙar ƙawance da mayaƙan FLA na nuna wato sauƙin sauyawar wato aƙidinta. Wannan tsari ƙungiyar mayaƙan Siriya ta Hayat Tahrir al-Sham, wato HTS, ta ɗauka wajen ƙulla ƙawance da sauran ƙungiyoyin aware da kaucewa asalin wato aƙidinta, lamarin da ya sa ta kaucewa adawar ƙasashen duniya, abin da kuma wato ya ba ta damar ƙwace mulkin ƙasar a shekara ta 2024. A ina JNIM ta fi ƙarfi? JNIM ta kai harare masu yawa da Mali da Burkina Faso, amma tana da ƙarfi a Nijar da Benin, kuma ta yi iƙirarin ayyukanta a Najeriya da Togo, yayin da mafi yawan hare-haren ƙungiyoyin cikin shekaru 2n nan da suka gabata sun auku ne a Burkina Faso. A shekara ta 2025 ne ƙungiyar ta fi karkata a ƙasar Mali, bayan da ta sanya wa wato ƙasar takunkumin tattalin arzikinta ta hanyar wato hana jigilar man fetur daga ƙasashen makwabta zuwa cikin ƙasar. Sanadin wannan yunkurin, ƙungiyar wato ta ƙona tankokin man fetur fiye da 300 tare da kashe direbobi 27 a shekarar da ta gabata, kamar yadda kafofin yada labaran ƙasar suka rawaito. To sai dai zuwa farkon shekara ta 2026 an samu raguwar hana wato jigilar man fetur zuwa Mali da ƙungiyar JNIM ke yi. Shin yaushe ƙungiyar JNIM ta kafu? An kafa ƙungiyar JNIM ranar 2 ga watan Maris na shekara ta 2017 a matsayin haɗakar ƙawancen ƙungiyoyin jihadi masu alaƙa da Alƙa'ida a arewacin Afirka da yankin Sahel. Waɗanda suka kafa JNIM sun haɗa da Iyad Ag Ghali da shugaban ƙungiyar Ansaru da Amadu Kufa, shugaban ƙungiyar Katibat Macina da aka fi sani da Macina Liberation Front ko FLM. Sauran sun haɗa da wato ƙungiyar Alƙa'ida ta yankin Sahel da ƙungiyar IS ta yankin Maghreb a Sahara da kuma wato ƙungiyar Almurabitun. Duk da cewa wato sashen yada labaran JNIM na ƙoƙarin bayyana ta a matsayin wato ƙungiya ɗaya, amma mabambantan ƙungiyoyi ne suka dunƙule wuri guda da ke aiki ƙarƙashin inuwa ɗaya da suka ƙunshi mabambantan ƙabilu da launin fata da kuma wato harasa daban-daban. Farkon kafuwarta, JNIM na gudanar da mafi yawan ayyukanta a yankin wato Mopti da ke wato tsakiyar Mali, yayin da dakarun Faransa da na Majalisar Ɗinkin Duniya suka fice daga ƙasar a shekara ta 2023. JNIM ta riƙa ƙaddamar da hararai kan tsofaffin sansanonin MDD a arewacin Mali.
To amma yanzu zuwa farkon wato shekara ta 2025, ƙungiyar ta ƙaddamar da munanan harare a faɗin Burkina Faso, inda yankunan ƙasar da dama suka fuskanci hare-harenta. Akwai ƙungiyar IS ta yankin Sahel, wadda ita ma ke da ƙarfi akan iyakokin ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso. Waɗannan ƙungiyoyi guda biyu manyan abokan gabar wato juna ne, inda a wasu lokutan suke gwabza yaƙin faɗaɗa iko tsakaninsu. A ƙasar Mali, IS ta fi ƙarfi a yankin Menaka, kuma wato tana da mambobi a wasu yankunan ƙasar.